Allah ya sani, kafin in taho mun yi taro da shi mai daraja gwamna, shi ya sama ni delay. Ya ce in isar da saƙon shi na jajantawa ga waɗannan bayan Allah, tare kuma da ba da haƙuri na rashin bai samu ya zo ba, amma ni ya turo ni. Don haka kamar ya zo ne, kuma ya ba da tabbaci insha Allah, in Allah ya yarda, yau ya dawo, yau ya fara program, kuma nan gaba nan da awa 2 zai sake wani program, kuma duk abin da ya shafi wannan matsala ce. Don haka muna roƙon addu'a ku, ku taya shi da addu'a a wasu, musamman wannan tallafi ne wanda specifically zuwa ga ainihin wanda aka ƙona wa gidaje da abincinsu da sauransu. To shi yasa aka ga cewa inda abun ya fi ƙamari na toye-toye da waɗannan asarori aka zaɓo su aka ba su wannan tallafi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan matsaloli da muke fama da su, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Waɗannan bayan Allah da suke a wajen su, wallahi Allah ya sani, ko a yau shi ba dare ba rana, wasu daga cikin wakilan ku muna magana da su, kuma suna jin irin effort da muke ƙoƙarin ganin cewa mun dawo da waɗannan mutane.
Shugaban majalisar dokokin Zamfara Biliya, na gwamna Dauda Lawal ka zartar abi doka. Honorable Biliya Babi Ayyaba Zurmi ta Yamma. Ayyuka kaki da yawa, gwani babu irinka. Oyoyo Biliya, a tafa ma Biliya, a yaba ma Biliya. Sifikan mu na Zamfara
Wani ya ji.
Biliya. Da farko zan sa Ubangiji jalla buwayi, mai yanda ya so ilahu sai ya yi ake yi. Shi ke sauyi a ko'ina kowane yayi. Kama sifikan jihar mu.
Ubangiji Allah, wannan fitinoni da ka biyo a cikin wannan ƙasa, Allah kai mana maganin su. Ya Allah, waɗannan mutane ba su yi ƙarfin kai ka halicce su da ka halicce mu. Allah kai mana maganin su. Duk wanda adda hannu da wannan ayyuka na asha, Ubangiji Allah ka tona mai asiri. Allah ka mai da abin nan gare shi. Waɗanda kwanakin su haƙare cikin wannan abu musulmi, Ubangiji Allah ka ji kansu. Waɗanda sun ka samu raunuka, Ubangiji Allah ka ba su lahiya. Ya Allah ka tausaya ma wannan gwamnati mai albarka. Allah ka tausaya mata. Allah ka yi mata jagoranci. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka ɗari ba ɗaya ba tsarki. Ya Allah, muna roƙonka. To, waɗanda ke cikin daji tsare ga wannan mutane, ya Allah ka zama tare da su. Allah ka yi musu mafita. Ya Allah, kai ne mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke cikin su. Ya Allah, kai muna tawassuli da sunayenka ɗari ba ɗaya masu tsarki, muna tawassuli da sifofinka maɗaukaka, muna tawassuli da Alƙur'aninka mai tsarki, muna tawassuli su annabin ka sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, albarka wannan abubuwa guda huɗu, Allah ka tausaya mana. Allah ka kawo mana ƙarshe wannan bala'i. Allah ka kawo mana ƙarshe wannan bala'i. Allah ka yi mana magani. Allah ka ruwa mana asiri. Abin da duk ka hirgita mu, Ubangiji Allah ka yi mana magani. Ya Allah, wannan abubuwa duk su yi ƙarfin ka. Ɗaya cikin lokacin minti guda kana iya maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Mu cika da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام على المرسلين والحمد لله رب
إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai girma shugaban majalisar dokokin jihar Zamfara, mai wakiltar mai girma mai daraja gwamnan jihar Zamfara, mai girma kwamishinan ayyuka na musamman, mai girma ɗan majalisar mu na Shinkafi, tare da rakiyar sakataren ƙaramar hukumar mulkin Ƙaura Namoda, 'yan kwamitin da muka zo wannan wuri tare da su, jami'an tsaro, 'yan jarida maza da mata da sauran jama'a wannan wuri, assalamu alaikum.
Na miƙe tsaye ne in gabatar da jawabin maraba na wannan tawaga da Allah ya ƙaddarci suka iso wannan gari a madadin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, domin gabatar da tallafi zuwa ga wannan al'ummar wannan gari waɗanda ibtila'i ya shafa daban-daban. Da fatar wannan tawaga, Allah ya kai wanda suka zo nan lafiya, Allah shi mai da su gidansu lafiya. Da fatar kuma jama'a, duk wannan wanda wannan tallafi ya samu isa gare shi, don Allah a yi ƙoƙari a ga an gabatar da abin nan yadda ya kamata. Wannan shine roƙon da za a yi. Da fatar Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya, mu kuma Allah shi ƙara tsare gaba. Assalamu alaikum.
Daga nan sai aka gayyato kwamishinan ayyuka na musamman a fadar gwamnatin jihar Zamfara, Honorable Nasiru Ibrahim Zurmi. Bayan gabatar da jajensa ga waɗanda iftila'in ya faɗawa a garin Gidan Ɗan Zara, Ruguji, Gabas ga Jaya, kuma ya yi bayanin yadda tallafin shinkafa da masara zai kasance ga waɗannan al'ummomi.
Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda jawabai suka gabata tun daga ainihin shugaban jam'iyya na shugaban fati na jam'iyyar PDP, hakikanin gaskiya, kamar yadda kuka gani, alƙawullan da muka ɗauka lokacin da muka zo jajantawa a wannan gari ko kuma a wannan gunduma tawa, mun shiga mun zazzagaya, mun ga irin ɓarnar da aka yi. A bisa ga tausayawa da kuma la'akari da yanayin da muke ciki da kuma duba da ainihin abinci da shaguna da motoci da asarori daban-daban da aka yi, wanda ni maku alƙawari ko muka yi maku alƙawari da ni da Honorable Bello Hassan na cewa insha Allahu za mu je mu roƙawa ga ainihin shi mai girma kuma shugabanmu, shugaban masu tausayi na wannan jiha mai albarka tamu, wato Dr. Dauda Lawal, cewa komi ƙanƙanta abu mun sani ba shi ba ne a gabanku ba, kuma ba zai muku magani ba, amma wani nau'i ne na rage raɗaɗi da kuma tausayawa kamar yadda ya saba. Wannan shi ne. To ainihin wannan zuwa da muka yi, mun zo ne mu kawo wannan tallafi kamar yadda muka yi alƙawari, da kuma tsari da aka bi na ainihin ganin cewa wannan tallafi ya je ga ainihin al'ummar da wannan abu ya shafa. Mun sani kusan waɗannan garuruwan ko ina wannan abu ya shafe shi na ainihin ta'addanci da kashe-kashe da ɗaukar al'umma. So wannan ba mun zo ba ne saboda ainihin mutanen da aka ɗauka ko kuma ainihin suka yi asarar rayukansu. Musamman wannan tallafi ne wanda specifically zuwa ga ainihin wanda aka ƙona wa gidaje da abincinsu da sauransu. To shi yasa aka ga cewa inda abun ya fi ƙamari na toye-toye da waɗannan asarori, aka zaɓo su aka ba su wannan tallafi. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, wannan matsaloli da muke fama da su, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Waɗannan bayin Allah da suke a wajen su, wallahi Allah ya sani, ko a yau shi ba dare ba rana, wasu daga cikin wakilan ku muna magana da su, kuma suna jin irin effort da muke ƙoƙarin ganin cewa mun dawo da waɗannan mutane. Mai girma kwamishina, dukkan abin da ya shafi wannan nau'i, mai girma gwamna ya damƙa mashi wannan nauyi. To alhamdulillahi, abun ya zo mana da sauƙi ta wajen magana da ainihin ma'aikata, duba da shi ne yake kula da su. So wannan abu ne wanda yake mai sauƙi gare mu in Allah ya yarda. Tare da addu'a ku, in Allah ya yarda, ba da jimawa ba, kamar yadda muke magana, za a dawo da mutanen nan insha Allah. Wannan shi ne abin da ya sa ko kuma abin da ya kamata a ce mun bai da himma, ba wai ainihin shi abincin ba, a'a, 'yan uwanmu da suke a can su ne mu yi addu'a tare da mu, kuma abin da za mu iya yi a gwamnatance domin ganin cewa mun dawo da waɗannan bayin Allah. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma Allah ya sani, kafin in taho mun yi taro da shi mai daraja gwamna, shi ya sama ni delay. Ya ce in isar da saƙon shi na jajantawa ga waɗannan bayan Allah. Tare kuma da ba da haƙuri na rashin bai samu ya zo ba, amma ni ya turo ni. Don haka kamar ya zo ne. Kuma ya ba da tabbaci insha Allah, in Allah ya yarda, yau ya dawo, yau ya fara program, kuma nan gaba nan da awa 2 zai sake wani program, kuma duk abin da ya shafi wannan matsala ce. Don haka muna roƙon addu'a ku, ku taya shi da addu'a a wannan ƙuduri nashi, Allah subhanahu wataala ya cika mashi shi. Allah ya sa a ce lokacin Dr. Dauda Lawal, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i na rashin tsaro. Muna godiya da yadda kuka karɓe mu da kuma yadda kuka yi understanding ɗinmu na ganin cewa always wani abu ya faru gare ku, muna ainihin kuna cikin zukatanmu, kuma ku ne na farko da za mu fara tunani, ba wai kawunanmu ba. Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan uzuri naku da kuma yadda kuka fahimce mu. Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci baki ɗaya. Allah kuma ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Dangane da ainihin ma'aikata, yau da safen nan kafin mu hito da ni da shi kwamishina mun ƙara magana da ainihin kwamishina of police, kuma ya ƙara tabbatar mana wannan abu in Allah ya da ba da jimawa ba za a tabbatar da cewa an same shi.
Allah shi yarda.
Allah ya
Allah shi
yarda. Muna godiya, Allah saka da alheri, kuma Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa. Assalamu alaikum.
Rajim bismillahir rahmanir rahim. Sunana Sama'ila Tudu gidan ɗan Zara. Dalilin zuwa ta wannan wuri, mun zo ne a mashi tallafi wanda mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya yi mana, Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau, wanda ya wakilto kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara, Right Bilyaminu Ismail Moriki, domin ya damƙa mana shi ga hannu, kuma mu kuma damƙa shi ga waɗanda abin ya shafa da izinin Ubangiji. Da wannan ne zan yi godiya a madadin jama'ar gidan ɗan Zara bisa ga wannan tallafi da an ka bamu, an bamu kuma an ƙara bamu, domin Honorable Bello Hassan mai wakiltar Zurmi da Shinkafi ya zo ya bamu wani gagarumin tallafi, kuma gwargwado alhamdulillah mun raba shi daidai yadda ya kamata mu raba, kuma wanda duk abin itila'in na ya shafa, abin na ya kai ga hannun shi da ikon Allah. Haka wannan da izinin Ubangiji za mu yi.
Tukur A. Rufa'i Gurguji. Kawai da shi ma Sama'ila ya faɗa a gurguje, muna godiya ga waɗanda manyan baƙi da suka iso wannan wuri domin su jajanta mana game da iftila'in da ya same mu da kuma ba mu wani gudunmawa akan abin da ya same mu. A taƙaice, ina ƙara kira ga waɗanda an ka ba wa damƙa ma wagga amana ta ba mutane waɗanda kayayyaki, da sani cewa mu ji tsoron Allah wurin raba waɗanda kaya, kada bayan waɗanda manyan baƙi sun tafi kuma a samu matsala. Da sani in mun ka ji tsoron Allah wurin raba waɗanda kaya, ta nan ne Allah zai taimaka mu mu yi addu'a, Allah ya anshi addu'an mu, a kawo mana ma'aikata da mu ga wanga abu Allah ya yanke shi. Amma in mun ka koma mu ma muna zalunta ƴan uwanmu, to ko mun yi addu'a Allah bai zai karɓa ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah yadda an ka damƙa mu kowa amana, yi tsoron Allah ya isar da amana da an ka bashi, domin kowane sai an tambaye shi bisa ga abin da an ka bashi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Sunana Murtala Lawali Gabas Gabo. Muna godiya bisa ga wannan ƙaramar waɗannan shugabanni da sun ka bamu. Muna godiya ƙwarai da gaske insha Allahu, kuma muna masa fata Allah sa su koma sun fito lafiya su koma lafiya. Insha Allahu, kamar yadda aka bamu waɗannan kaya, insha Allahu za a ba da su ga hannun kowa da izinin Allah. Sannan bayanan da sun kai mun ji su kuma mun gode, kuma muna godiya gare su, kuma muna tunanin don Allah su taimaka mana, damuna na karatuwa. Babu wani, ba mu da wani abu wanda ya noma. Don Allah a taimaka mana, damuna na karatuwa. A taimaka mana don Allah, kamar mun ga alamu za ku taimaka mana, to ƙara taimaka mana, domin jama'a suna da matsalar noma. Don Allah a taimaka ma jama'a. Haza salam, Allah shi mai ku lafiya.
Ta hannun wurin.
Chairman.
Eh, wani bori ka a kuje can da can, eh, ka ƙwarai. Wani ya ce.
To jiyo.
Eh, wani ya zo mun ɗauka.
A gaskiya ina nuna matuƙar farin ciki wanda baya misaltuwa, musamman ga irin kulawar da wannan gwamnati ta ba mu na ganin cewa misali abin da Allah ya jarabce mu da shiya, ta nuna damuwarta kamar yadda muka damu. Wannan kaɗai shi ɗaya ba ko da babu wannan tallafi, tsakani da Allah wannan ma nuna damuwarta da muwa, wannan abun alfahari ne a wajenmu tsakani da Allah. Sannan
Kuma shi ɗan majalisa ko in ce speaker da ya kawo muku
Masha Allah. A saƙon godiya ta a wajen wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal Dare, gaskiya ina nuna farin ciki, ina cewa Ubangiji Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, Allah ya yi musu jagoranci, Allah ya cika musu kudurorinsu, Ubangiji Allah ya kare su daga dukkanin sharrin mai sharri. Sannan mai girma sifikan mu, dan majalisar mu wanda ke wakiltar muwa, ina godiya, muna nuna farin cikin mu cikakke ga wannan kulawa da suka ba mu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Ubangiji Allah ya ba su ikon sauke nauyin da aka dora musu. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Shugaban majalisar dokokin Zamfara Biliya, idan gwamna Dauda Lawal ka zartar abi doka. Honorable Biliya Babi an yaba Zurmi ta yamma.